بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muktasaru Sahih Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' Sahih na al-Imam Az-Zubaidi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 129, kuma za mu tashi Kitabul Witri, wato babin da ke bayani akan abin da ya shafi sallar witri. Witri raka'a ce ƙwaya ɗaya ake yi bayan sallar isha, ko ƙwaya uku ko biyar ko tara ko 11. Witiri ita ce nafilan da tafi kowace ƙarfi bayan sallan farilla, wanda har malamai sun yi saɓani wajibi ce ita ma ko ba wajibi ba ce. Hanafiya sun tafi cewa sallan witiri wajibi ne. Da za ka tambaye su sallolin da aka wajabta guda nawa, sai su ce maka guda shida: azahar, la'asar, magariba, isha, asubahi da kuma witiri. Saboda hadisin da yake cewa alwitiru haqqun wa man lam yutir falaysa minna. Witiri gaskiya ne, tabbas ne, wanda bai witiri ba ba tare da mu. Amma wannan hadisin isnadin sa da'ifi ne, bai inganta ba, kuma ko da ya inganta baya nuna cewa wajiba ce. Domin wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya masa sallolin da suka wajaba a kansa. Manzo Allah sallallahu ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad, ko kuma khamsu salawatin, salloli guda biyar ne a cikin kowane yini da dare. Sai ya ce awa ghaira zali, akwai wasu banda wannan? Manzo sallallahu ya ce masa illa an tatawwa, sai dai idan za ka yi nafila, amma na farilla kan guda biyar ɗin nan ne. Sannan wani hadisi ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad, salloli guda biyar ɗin nan su ne wanda Allah ta'ala ya wajabta wa bayinsa. Duk wanda ya yi su yadda ake son a yi su, Allah ya alƙawarin zai shigar da shi aljanna. To wa'annan dalilan da makamantansu su suke nuna witiri ba wajibi ba ne, amma sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi. Imam Ahmad yana cewa dukkan wanda ba witiri kar a karɓi shaidansa, ba zai karɓi shaidan wanda baya yin witiri ba, amma ce ba zai wajabta ba. Kuma sai na Ali ya ce witiri alwitiru sunnatun sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa laysat ka hay'atil maktuba. Witiri sunna ce da manzon Allah sallallahu alaihi sunnanta ta, ba kamar sauran salloli na farilla witirin yake ba. Saboda haka kenan sunna ce mai ƙarfi, amma ba wajibi bace. Mala ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salatil layl. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قص الله. وانا حديث دقى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله يرضى da shi da babansa. Imam Bukhari ya rawaito hadisin a wani babi da ya ce babu ma ja'a fil witr, babin da ke bayanin hadisan da suka zo dangane da abin da ya shafi witri. Abdullahi bin Umar ya ce anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salatin layl, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da sallan dare. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon sama sai ya ce masa salatul layli masna masna, sallan dare raka'a bibbiyu bibbiyu ake yi. Wato ya tambaye shi yaya zan yi sallan dare, sai ya ce kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Fa iza khashiya ahdukum as-subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai fito, salla raka'atan wahidatan, sai ya sallaci raka'a guda ɗaya, tutiru lahu ma qassalla, wanda za ta wajabta masa, wanda za ta zama masa witirin abin da ya sallata. Wato kenan za ka yi biyu ka sallame, ka biyu ka sallame, ba iyakance maka ba. Idan ka ga alfijir zai fito, to kai raka'a ƙwaya ɗaya don ta zame maka witiri na sallan direnka. Ko kuma in ka sallaci abin da ka sallata ka gaji, ka ji cewa nafilan nan ya ishe ka, to sai ka yi raka'a ɗaya don ta zame maka witiri na sallan direnka.
Kamar yadda magariba raka uku ne, ita ce witirin sallar rana, to sallan dare ma ana son a rufe da witiri. To wannan hadisin yana nuna mana sallan dare ba ta da iyaka. Sallan dare ba ta da iyaka, ma'ana ko raka'a nawa zaka iya yi. Saboda manzo sun ya ce sallan dare raka'a bibbiyu bibbiyu bibbiyu, bai iyakance ba. Kawai a ƙarshe kai witiri ya ce maka, bai ce in kai sallah raka'a 10 ba kai witiri ba. Duk da cewa manzo sun shi bai cika ƙarawa akan 10 ba, duk da an ruwaito ya ƙara raka'a biyu akan 10 ma ya yi 13. Amma dai galibi a Ramadana ko ba a Ramadana ba, a raka'a 10 yake tsayawa. To amma sai dai shi sallarsa yakan yi ta doguwa har yanda zaka gudu idan da zaka bi shi sallah. Tunda Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi saura kaɗan da na gudu saboda tsawaita su da yake. Ya buɗe suratul Baqara, ya ɗauka an ya zo tsakiya za a yi ruku'u, ya ga ba a yi ba, ya ce in an zo ƙarshe, ya ga ba a yi ba, aka buɗe Ali Imrana, ita ma tsakiyanta ba tsaya ba, ƙarshenta ba tsaya ba, aka buɗe suratul Nisa, ita ma har zuwa ƙarshe, duk a raka'a guda ɗaya. Ya ce kaɗan da na yi mummunan abu shine da na gudu. To kaga irin dogayen sallolin da manzala sama yake yi, kai ba za ka iya su ba. To ko da ma ka wuce raka'a 11n, ai sallanka ba ta kai irin tasa ba, ballantana da za a ce ka wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kai shi ba ma. So idan ka ƙara ba laifi ba ne, musamman wannan hadisin da yake nuna sallan ba ta da wani adadi na iyaka na raka'o'i da aka ce kada ka wuce su. Kuma wannan malamai sun yi ijma'i a kansa, kamar da Imam Nawawi ya kawo cikin Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim, ya hakaito daga Al-Qadi Iyad cewa dukkan malamai sun yi ijma'i, babu saɓani a tsakaninsu, nafilan dare kana iya ƙarawa akan na manzo Allah sallallahu alaihi, kuma kana iya ragewa. Kana iya ƙarawa akan raka'a 11, kuma kana iya ragewa. Ka ƙara kai 13 ko 17 ko 21 ko 30 ko 100 ma in kaga za ka iya. Malamai sun yi ijma'i ya halatta. Za ka iya ragewa kuma kai raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas, ba sai ka kai 10 ko 11 ba, duk za ka iya yi. Amma sai dai duk lokacin da ka ƙaran kuma ka fi samun lada. Duk lokacin da ka ƙara ka fi samun lada. Daga cikin sahabbai akwai wanda bai san ma iya adadin raka'o'in da yake yi ba, yayi biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame, bai san iya adadin raka'o'in da yake yi ba. Saboda haka kenan sallan dare ba ta da iyaka, gwargwadon ƙoƙarinka, gwargwadon irin ladan da zaka samu. To wanda akwai masu cewa raka'a 11n yafi akan kai raka'a 20, sun ya halatta ka ƙara, amma kuma ka tsaya akan adadin da manzo sama ya tsaya akan sa yafi. To wannan shi ma ba ala itlaqihi ba ne. Za mu ce in dadewanka ya kai irin na raka'a 20, to sai mu ce raka'a 11 yafi. Misali raka'a 11 nan a awa 2 ka yi su, raka'a 20 ma awa 2, sai mu ce to 11 yafi, domin 11 kafi tsawon, kafi tsawo, kafi tsayuwa a mai tsawo, kafi yin ƙira'a. Kuma an tambayi manzo sama ayyu salati afdal, sai ya ce tulul qunuti. Wace sallah tafi? Yace wanda aka daɗe ana ƙira'a, aka daɗe a tsaye. To kaga sallan duk awa biyu ne, wannan 11 awa 2, 21 ma awa 2. To sai mu ce na 11 yafi, domin kafi tsawon tsayuwa, kuma manzo Allah sama ya zaba wa kansa ya daɗe yana tsaye fiye da adadin wato sujjada ko fiye da adadin raka'o'i. Amma idan raka'a 11 ka zaka yi ta a awa 1, shi ko wannan yayi raka'a 21nsa a awa 2, to wanda ya raka'a 21 ya fi ka, domin ya fi ka adadin abin, ya fi ka ɗaukar lokaci mai yawa yana sallah, ya fi ka ɗaukar lokaci mai yawa yana sallah. Saboda haka ala ayi halin gwargwadon daɗewanka a ibadan, gwargwadon falalanka. Wannan hadisin manzo sun ya ce sallan dare raka'a biyu a sallame, biyu biyu a sallame, wato haka aka fi so, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Kuma ma manzo Allah sama yayi a aikace, hadisi Abdullah bin Abbas, hadisin Bukhari, manzo sama yayi raka'a biyu ya sallame, ya sake biyu ya sallame, ya sake biyu ya sallame, sai da ya biyu sau shida, raka'a 12 yana sallamewa, sannan ya kawo witiri guda ɗaya yayi ya sallame. To kaga ya ce ayi biyu, sannan kuma a aikace ma yayi guda biyu. To wannan shi yake nuna maka ayi biyu a sallame, ayi biyu a sallame shi yafi akan ka dunkule guda huɗu ba tare da sallama a tsakaninsu ba, ko kai guda takwas ko kai guda 10 baka sallame a tsakani ba, tare da cewa ya halatta.
Ya halatta ka haɗa raka'a hurhuɗu ko shida shida ko takwas takwas ko goma goma ba tare da ka sallame a tsakaninsu ba, amma kuma dai ka yi raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame, shi yafi. Manzon Allah sallama yana haɗewa ba tare da ya rabe a tsakaninsu ba don ya nuna maka ya halatta, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairiha ala ihda ashara raka'a. Manzo Allah sama baya karawa a Ramadana ko a wani Ramadana akan raka'a goma sha abin nan 11. Sai ta ce yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Yana sallah raka'a huɗu, yana yin raka'a huɗu, kar ka tambayi kensu da tsawonsu, ma'ana dogaye ne ko masu tsawo. Wato yana haɗa huɗu ba tare da ya sallame a tsakaninsu ba. Akwai ruwayan yayi guda tara ma bai sallame a tsakaninsu ma. So ya halatta ka haɗa baka sallame ba, amma dai ka rarraba duk biyu ka sallame, duk biyu ka sallame, wannan shine yafi. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin sallan dare, cewa sallan dare sallah ce mai muhimmanci, wanda ma wasu malamai sun ce shi manzala sallallahu an wajabta masa ita saboda muhimmancinta, saboda izzan mumini yana cikin qiyamul laili, ɗaukakansa da izzansa tana cikin qiyamul laili. To shi yasa manzo sun shi aka wajabta masa, aka ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi ka hana idon ka bacci, kai ta nafilfili, Ubangiji ta'ala zai tada kai ranar alkiyama a wani matsayi abun yabo, shine za a bashi ash-shafa'atul kubra, babban ceto wanda zai ceto dukkan al'umma gaba ɗaya, ba al'ummansa kawai ba, a musu hisabi. To saboda wannan daraja da za a bashi aka ce to kar ya bari dare ya wuce ba tare da ya yi qiyamul laili ba. Shi yasa yake qiyamul laili domin Ubangiji ta'ala ya masa wannan wato falala ta shugabanci da ceto da za a bashi ranar alkiyama, wanda zai gagari dukkan annabawa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzo sun ya ce afdalu salati ba'da al-fariida salatul layl. Sallan da tafi kowace daraja bayan sallan farilla ita ce sallan dare. Sallan dare ita tafi kowace sallah daraja. Saboda haka in dai ka cire salloli guda biyar, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, to babu wata sallah mai falala kamar sallan dare. Ita ce qiyamul layli, wanda mutane suke bacci zaka tashi kai. Manzala suma ya ce fa iza khashiya adukum subha salla raka'atan wahidatan. Idan mutum ya ji tsoron alfijir zai fito, yayi sallah raka'a ɗaya, shine witiri. Wannan kamar yana nuna kenan idan alfijir ya fito lokacin witiri ya wuce. Lokacin witiri ya wuce in alfijir ya fito. To amma lokacin da ya wuce shine lokacin zaɓi, ikhtiyari, alwaqtu ikhtiyari, lokacin da aka fi son ayi witiri shine kafin alfijir ya fito. Amma idan ka makara kafin ka farka alfijir ya fito, zaka iya yin witirinka. Zaka iya yin witirinka in dai baka yi sallan asuba ba. Saboda an samu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu suna yin witiri bayan alfijir ya fito kafin su yi sallan asubahi. Saboda haka kenan lokaci ne na ikhtiyari ya wuce, amma ba lokacin farilla ba, babun nan ba lokaci na lalura ba. In dai ka farka ba a tada sallah ba, ko da alfijir ya fito zaka iya yin witirinka. Sai dai kar ka dinga bari witiri yana zame maka kullun sai bayan alfijir ya fito, kullun sai bayan alfijir, domin ka bar lokacinsa da aka fi so, kana yin sa a wani lokaci ne daban wanda ya zama wato ainihin na lalura. To amma da zaran an yi sallan asuba kuma to witiri ya wuce. Ba a rama witiri, rakatul fajri ake ramawa, amma ba a rama witiri. Dalili akan ba a ramawa hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Imam Muslim ya rawaito, tace manzala suma ya kasance idan yayi bacci bai yi qiyamul laili ba saboda wani rashin lafiya ko wani uzuri, to da rana yana rama qiyamul lailinsa, amma raka'a 12 yake yi. Raka'a 12, kaga ba witiri a ciki kenan. Bayan raka'a 13 sai raka'a 12, kaga nafilan ana rama su amma ba a rama kuma wato ainihin witiri. To rama da yake yin shi yasa suka ce ai ma wajibi ne, an wajabta manzala sa suma qiyamul laili, duk da cewa su malayan suka ce ba wajibi ba ne. To sannan da aka ce yayi raka'a, salla raka'atan, ya sallaci raka'a ɗaya, sai aka ce wahidatan, ɗaya aka ƙarfafa ta. Wannan ya nuna ba a maimaita witiri. Misali yanzu da a ce bayan isha za ka yi witiri, sai kuma da daddare ka samu kai qiyamul laili, to ba za ka sake wani witirin ba. Musamman akwai hadisin la witirani Fi lailatin, ba a witiri guda biyu a dare ɗaya. Shi yasa aka ce wahidatan, ƙwaya ɗaya kawai, ba za ka yi witiri ka zo ka sake maimaita witiri ba. A nafila ne ake maimaita raka'a biyu biyu ana maimaita su, amma witiri kuma ba a maimaitawa. Shi yasa idan ka tashi cikin dare kana buƙatan kai nafila, kuma da ka yi witiri bayan sallan isha, ya halatta kai ta nafilfilinka, amma ba za ka sake witiri ba. Ba kamar yadda wasu suke ganin cewa in ka tashi sai ka yi raka'a ɗaya, sai ka je ka jona ta a wancan raka'a ɗaya da kai na witirin ka, sai ka sallame, sai ka sake yin wani wasu nafilfilun naka wani yadda kake so, kuma ka sake yin wani witiri a ƙarshe ba. Ai ba a maimaita witiri idan an riga an yi shi, saboda hadisin la witrani fi lailatin, ba a witiri guda biyu a cikin wato ainihin dare guda ɗaya. In ka riga ka yi shi kenan yayi. To sannan dalili da yake ƙarfafa kuma yanda wasu suke ɗan shiga kunci cewa idan ka yi witiri ba za ka yi nafila ba, suna ga kaman an rufe, saboda an ce ij'alu akhira salatikum bil laili witira, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. Sai wasu ke ganin to ayin kai witiri ba dama kai nafila. A za ka yi, saboda hadisi ya inganta a sahihi Muslim, Aisha radiyallahu anha tace kana yusalli raka'ataini ba'da al-witri wa huwa jalisu. Manzo sama yana sallar raka'a biyu bayan ya witiri kuma yana zaune, zai ya rufe da witirin, sannan sai ya sake wasu nafila kuma raka'a biyu, ba raka'atul fajr ba kuma. A sai ya halatta a yi nafila bayan witiri. Kuma akwai hadisin da ya yi witiri da raka'a tara, da ya sallame kuma ya sake tashi ya kawo raka'o'i guda biyu. Kaga bayan witirin kenan ya yi raka'a guda biyu. A sai ya halatta a yi nafila bayan an yi witiri, babu wani matsala a ciki. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعة، كانت تلك صلاته تعني بالليل، فيسجد السجدة من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه، ويركع ركعتين قبل صلاة الفجر، يضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للصلاة. Wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita. Tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli 11 raka'a, ya kasance yana sallan dare raka'a 11, har da witri kenan, raka'a 11, biyu ya sallame, biyu ya sallame, sai ya kawo raka'a ɗaya, ko kuma ya haɗa huɗu, ya haɗa huɗu a ƙarshe kawo ɗaya, ko ya kawo uku a ƙarshe, ga huɗu ga huɗu, takwas kenan, sai ya kawo uku kuma ya haɗa. Duk yana wannan. Ta ce kana tilka salatahu, wannan irin siffan ita ce irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi raka'a 11, wato galibi. Ta'ani billaili tana nufin a sallan dare. Fa yasjudu sajadata min zalika, amma yakan yi sujjada daga irin siffan sallansa, kadara ma ya qara'u adukum 50 aya, gurgurdon yadda ɗayan ku zai karanta aya 50. Wato yayi ruku'u har gurgurdon yadda za a karanta aya 50, bai dago daga a yayi sujjada, bai dago daga sujjadan ma. Kenan yana yin sujjada doguwa kenan ko, kamar yadda yake ruku'u wanda yake wato ainihin dogo, qabla an yarfa rasahu, kafin ya daga wato ainihin kansa. Wannan kuma yana nuna irin tsawon sallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Idan sujjada zai zama gurgudun yanda za a karanta aya 50, to a tsayuwar sallan kuma aya nawa ake karantawa? Kaga yafi ƙarfin aya 50 kenan, sai aya ɗaruruwa ake karantawa sallallahu alaihi wasallam. So da yana qiyamul laili dogo, kamar yadda Aisha tace kana yaqumul laila hatta tatafattara qadamahu, ya kasance yana qiyamul laili har kafafuwansa su dinga kumbura suna tsagewa. Saboda me? Saboda tsawaita ainihin wato sallah din. Shi yasa duk yanda za ka yi kai bara ka iya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha tana jin tausayin sa, sai ta ce ya Rasulullah, ka dora wa kanka wannan, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, alhalin an gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Sai ce afala akunu abdan shakuran, badan zama bawa mai godiya wa Allah ba? So da haka yana gode wa Allah ne da wannan nafilan da yake a bisa falalan da Ubangiji ta ala masa da ɗaukaka. To ka kenan idan Allah ya maka ni'ima, akwai bukatan ka tashi kai ta ibada, kana qiyamul laili domin ka gode masa saboda ya ƙara maka. Amma galibi mutanen Allah ya musu ni'ima to kuma suna ƙara nisantan Ubangiji ne ta'ala. Sai a je ana ta cin daula kawai, an manta da addini gaba ɗaya. Sai ran da Allah ya kama mutum ya jarrabe shi kuma, Sai kaga yana ta mare, ya shiga wani hali, ya kasa ma jure wannan jarrabawa ne. Amma inda zaka koma zuwa ga Allah ne, ka ce Allah ya baka wannan falalan ne don ya jarrabe ka, ya ga zaka gode masa ne ko ba zaka gode masa ba, sai ka ci gaba da masa godiya, to sai kaga Allah ya ƙara maka falalan, kuma ko da ya ɗauke ta sai kaga ka samu nitsuwa, ba za ka shiga cikin tashin hankali ba. Kamar yadda Annabi Suleiman lokacin da aka masa gadon Bilkisu kan a ƙetta ido, ya ce to wannan falala ce ta Ubangiji ta'ala, yayi ne domin ya jarrabe ni, zan gode masa ne ko ba zan gode masa ba. To duk falalan da Allah ya maka sai ka ƙara koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa manzon sama yake dogayen qiyamul laili domin godiya wa Allah subhanahu wataala. Sai ta ce wa yarka'u raka'ataini qabla salatil fajr, yana yin raka'o'i guda biyu kafin alfijir ya fito ko kuma kafin sallan asubahi. Wato in mun ce kafin sallan asubahi yana raka'atul fajr kenan. In mun ce kafin alfijir ya fito kuma wasu raka'o'i yake yi bayan raka'a 11 da yake, kuma kowanne yana yi ne. Yakan ƙara raka'a biyu bayan 11n su zama 13 kafin raka'atul fajri, sai ya zo ya raka'atul fajri. Yakan tsaya iya 11n kuma ya zo ya raka'atul fajri, wato bayan alfijir ya fito. To sai ta ce yabqaju ala shiqqihi al-ayman, yana kishingida a bisa tsagin jikinsa na dama, hatta ya'tiyahu al-mu'adhdhinu lis-salah, har mai kiran sallah ya zo masa domin ya sanar da shi lokacin sallah yayi. To shine a nan malamai suka yi saɓani, dan kishingidan da yake yin kam bayan raka'o'i biyu na qiyamul laili ne, bayan ya witri yake dan kishingida, ko kuma bayan raka'atul fajri, domin duk zai iya ɗauka. Ta ce wa yarkau raka'ataini qabla salatul fajri, yana raka'a biyu kafin sallan alfijir. To sai dai an fi ganin cewa bayan yayi raka'atul fajri ne yake dan kishingida haka, kishingida amma ba irin na bacci ba, domin ya huta. Yayi qiyamul laili ya dan huta, ya raka'atul fajri ma ya sake hutawa kafin mai kiran sallah ya zo ya gaya masa lokacin sallah yayi. Domin a lokacin babu speaker da za ta iya kai sauti ko ina. To in lokacin ta da sallah yayi, Bilal yakan zo ƙofar gidan manzo sama sai ya ce as-salata ya rasulullah, as-salata ya rasulullah, lokacin ta da sallah yayi ya manzo Allah, lokacin sallah yayi, sai manzo sama sai ya fito. Shikenan idan ya fito sai a zo a tada sallah. Kaga liman dama da zaran ya zo shi za a tada sallah ne. To a nan da aka ce ya kasance yana kishingida akan tsagin jikinsa na dama, sai malamai suka yi saɓani, shin bayan raka'atul fajr sunna ne kaɗan kishingida, ko kuma dai in ka gaji ne zaka kishingida sai ka huta? Mafi yawan malamai suka ce a hutu ne kawai, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka, da kai da kar kai duk ɗaya ne. In ka gaji zaka iya ɗan kishingida ka huta, in ko ba gaji ba ba sai ka kishingida ba, ba lada ba alhaki, da kai da kar kai duk ɗaya ne. Amma in dai akwai bacci a tare da kai to bana baka shawaran ma kai, don ka kishingida kila ka zarce kuma ka rasa sallan asubahi, kaga sai kai asaran da ta fita qiyamul layli din. Dan sai na Umar yana cewa in samu sallan asubahi yafi min akan in yi qiyamul layli gaba ɗaya kuma ne bacci ban samu sallan asubahi ba. Saboda haka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishingida ne saboda ya dan huta saboda gajiya. To sai kuma wasu malamin kuwa suka ce sunna ne kishingida din, wato idan ka yi sallan asubahi ai ka yi raka'atul fajr ka dan kishingida haka kafin ainihin a tada sallah, shi ma sunna ne. Amma in baka yi ba babu matsala, sallan ka ta yi. To Ibn Hazm az-Zahiri kuma sai ce wajibi ne wannan kishingida, dole ka nema. Yace idan kai raka'atul fajr baka dan kwanta ba, to ko kai sallan asuba baka da sallan asuba. Kaga ya tsananta kenan ko. To amma yana da hujja, wani hadisi ne na Imam Ahmad da Tirmizi, ya ce manzo sun ya ce idza salla ahadukum ar-rak'atayn qabla salati al-fajr falyabtaji ala shiqqihi al-ayman. Idan ɗayan ku yayi sallah raka'a guda biyu kafin sallan asuba ya dan kishingida a tsagin jikinsa na dama. Kaga wannan wancan hadisi yana gaya mana yayi ne, to kaga sunna filiya kuma ba ta nuna wajibci, bayan da zaka fahimci wajibi. Amma nan da aka ce falyabtaji, ya kishingida bayan raka'atul fajr, sai ya ce to wannan umarni ne, umarni kuma wajibi ne, umarni wajibi ne. Saboda haka ya ce to idan baka yi wannan dan kwanciyan ba ma baka da sallan asubahi. To kuma hadisi ingantacce ne, ya za a ture wannan hujjan ta fiskoki guda biyu? Ko dai ya zama mai riwayan hadisin yayi wahami, kamar yadda Sheikh Isami Taymiyya ya ba da amsa cewa An ruwaito hadisin sunna fi'iliya ce, aiki ne na manzala sassama. Shi kuma wani daga cikin masu ruwaito hadisin sai ya ɗauka manzala sama ne yake faɗan ayi, sai ya kawo shi a sigan umarni. To in ku haka ne kaga kuskure ne kenan, ba umarnin ba ne, aiki ne. Ko kuma a kafa dalili da ijma'in wanda suka gabaci Ibnu Hazm cewa dukkan malamai babu wanda ya wajabta wannan kunciyan bayan raka'atul fajr sai Ibnu Hazm. Sai a ce to fa huwa mahjujun bi ijma'i man qabla, za a kure shi da ijma'in wanda suke kafin sa. Za a ce to kafin ka akwai wani malami magabaci da ya ce wajibi ne, kaga bai zai ce eh ba. To tunda babu kuma kaga ba wajibin ba ne kenan. Don inda wajibi ne da malamai magabata sun riga shi, wanda suka gabace shi sun riga shi wajabtawa. To tunda ko ba su wajabta ba, a sai ba su fahimci wajibi ba ne. So da haka kenan ganin daman ka ne zance mafi inganci ka dan gida, ka dan kwanta domin ka dan huta, musamman in ka ga bacci ba zai rinjaye ka ba. In ko bacci zai rinjaye ka, to abin da yafi ma shine kada ka gida din kawai. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu qala kullu al-layli awtara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa intaha witruhu ila sahar. Wa anha kenan ko? Wa anha radiyallahu anha. An rawaito hadisin daga Aisha, Allah ya yarda da ita. Qalat tace kullu al-layli, dukkanin sa'o'i na dare, autara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi witiri. Wato yayi witiri a farkon dare, a tsakiyansa, a can ƙarshe ƙarshe, wanta ha witruhu, witirinsa ya tike ila sahar, zuwa ga lokacin yin sahur, wato ƙarshen dare kenan. Kenan wannan hadisi yana mana kowace sa'a ma lokacin yin witiri ne. Ko dai da zaran ka yi isha tun a masallacin ma ka yi, ko kuma in ka koma gida kana komawa ka yi kafin ka zauna, ko kuma in ka gama hiranka ko wasu abubuwanka in ka zo yin bacci ka yi witirinka, ko kuma ka tashi tsakiyan dare ka yi witiri, ko in tsakiyan ya ɗan gota, ko ka bari sai ƙarshen dare kafin ka yi witiri. Duk wanda ka yi yayi, duk wanda ka yi yayi. Amma ka yi shi a ƙarshen daren shine yafi, ka yi a ƙarshen dare shine yafi. Wato sai ka gama nafifilinka gaba ɗaya, sannan a ƙarshe lokacin sahur sai ka yi witirin. Wannan kuma saboda hadisi na gaba, hadisi Abdullahi bin Umar. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum bil-layli witra. Saboda hadisi Abdullahi bin Umar Allah ya yarda da su, ya ce manzala sallallahu alaihi ya ce ij'alu akhir salatikum bil-layli witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. To kaga a nan akwai umarni a ciki, kwadaitarwa ne cewa ƙarshen daren shi yafi akan farkon daren. To amma ga wanda ko zai makara bai zai tashi ba sai alfijir ya fito, ko kuma ma sai bayan asuba, to wannan kan ya kamata ya witirinsa tun a farkon dare. Kamar yadda Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo suma ya masa wasici, ausani khalili an utira qabla an anama, badadi na masoyina, manzo suma ya mini wasicin cewa kada ne bacci sai na witiri. To idan ka san zaka bacci zai rinjaye ka, to kar kai bacci sai ka yi wato ainihin witiri, sai ka yi witiri kafin ka yi kai baccinka. Amma in zaka iya farkawa kuma, to ka bari sai ka farka. Kuma in ka tashi kar ka yi witirin shi kadai, ka yi wasu nafilfili kafin ka yi witiri. Akalla dai ka yi nafila raka'a biyu, ko raka'a biyu za a ce ka qiyamul laili, sai ka yi witirinka. Kaga shafa'i da witiri kenan. Shafa'in shine qiyamul lailin ka, witirin kuma shine raka'a ɗayan shine witirinka. So ko kuma ka yi gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙe maka, ka yi biyu ka sallame, biyu ka sallame, sannan kuma ka zo ka yi wato abun nan ƙwaya ɗaya a ƙarshe. Ka samu ƙiyamun laili, ka samu wato ainihin witiri. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhuma قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر على البعير. Wannan hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da shi. Wannan Imam Al-Bukhari ya rawaito shi a ƙarƙashin wani babu, ya ce babun alwitru ala dabba, babin da ke bayanin halaccin yin witiri akan dabba, akan abun hawa. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su, kale ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yutiru ala al-ba'iri, ya kasance yana witiri akan raƙumi, akan dabba. Ya zai yi witiri akan dabba? Shine zai nuni, babu ruku'u babu sujjada kenan. Zai dinga nunawa da kansa haka, ga yayi ruku'u ya ƙara yin ƙasa yayi sujjada. Hadisi yanda yake a lafazin Bukhari, hadisi Abdullah bin Umar, kana nabi sallallahu alaihi wasallam fi safari ala rahilatihi, kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi safari ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi yumi'u ima'an Salatal layli illa al-fara'id wa yutiru ala rahilatihi. Abdullahi bin Umar ya ce manzo sama ya kasance yana yin sallah a halin tafiya, sallan dare akan dabbarsa duk inda ta fuskance shi. Wato nafila kawai ake akan dabba, amma ba a sallan farilla akan dabba. Shi yasa ya ce ya kasance yana sallan dare a halin tafiya akan dabbarsa, akan raƙuminsa duk inda ta fuskanta da shi. Yumi'u ima'an, wato yana nuni nuni, illa al-fara'ida, amma banda sallolin farilla su ba a yin su akan dabba. Wa yutiru ala rahilatihi, kuma yana yin witirinsa akan dabbarsa. To wannan hadisin yana fa'idantar da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ba a sallan farilla akan dabba, ba a sallan farilla akan dabba duk ko da a halin tafiya kake, sai dai in ya zama lalura babu yanda aka iya, ba yanda za a yi ka sauka akan abun hawan kuma lokaci zai shige, to sai kai sallan farillanka akan abun hawanka, amma ka fuskanci alƙibla. Ka fuskanci alƙibla wajibi ne, ka juya ta inda alƙibla za ta fuskanta. Ko da a ce mutum yana kan raƙumi ne ya shiga wuri mai taɓo bai zai iya saukowa ba, to za a juya raƙumin ya kalli alƙibla sai ya sallah a haka, ba wai raƙumi yana tafiya ba. Amma kaga nafila yana tafiya kana yin sallanka duk inda raƙumin ya fuskanta. Ko a mota ma za ka iya kai ta nafilin ka, kana nuni da kanka, ka yi ruku'u ka ɗago, ka yi sujada ka ɗago, kana ƙira'a kana tahiya har ka gama duk inda motan ta fuskanta. In jirgin ruwa ne duk inda ya fuskanta ya halatta kai sallah hallan nafila a haka. To amma a nan sai aka ce banda farilla. To sai kuma aka ce wa yutiru ala rahilati, yana witiri akan dabbarsa. Ita ce fa'ida ta biyun. Fa'ida ta biyun shine a sai witiri ba farilla ba ne, tunda ya ce illal fara'ida, banda farilla ba yi akan dabba, sai kuma ya ce wa yutiru ala rahilati, amma yana yin witiri akan dabbarsa, a sai witiri ba farilla ba ne. Saboda haka dalilan da suke nuna witiri ba wajibi ba ne suna da yawa. Saboda haka kenan matafi yana da daman yayi nafila akan dabbansa ko abun hawansa, amma bai da daman yayi kuma wato ainihin sallan farilla akan dabba. Hadisi na gaba an Anas radiyallahu anhu annahu su'ila aqanata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi sufi qala na'am. Faqila aw qanata qabla ar-ruku'i qala qanata ba'da ar-ruku'i yasira. Wannan hadisi ma al-Bukhari to shi wani ba ce babun al-qunutu qabla ar-ruku'i wa ba'dahu, babin da ke bayanin ya halatta a yi alƙanuti kafin ruku'u da kuma bayan ruku'i, ko kai kafin ruku'u ko kai bayan ruku'i duk ne. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya yarda da shi, annahu su'ila, an tambayi Anas, aqanata annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi sufi, shin manzala sama yayi alqanut a sallan asubahi? Qala, sai ya ce na'am, yayi alqanut, ya alqanut bayan sallan asubahi. Faqila, sai aka ce masa a waƙanata qabla ruku'i, kafin ruku'i ne yayi alqanut din? Qala qanata ba'da ruku'i yasira, sai ce yayi alqanut bayan ruku'i kaɗan ne, bayan wato ba yawa alqanut din dai bayan ruku'i. Wannan hadisin yana nuna mana cewa ana yin alqanut kafin ruku'i da kuma bayan ruku'i. Me yasa? Saboda ai da aka tambaye shi manzo Allah ya alqanut a sallan asubahi, ya ce i yayi. To sai ake so a tambayi lokaci. A waqanata qabla ruku'i, kafin ruku'i ne alqanut din? Maimakon ya ce na'am ko la, kala sai ya ce kanata ba da ruku'i yasira, ya alqanut bayan ruku'i kaɗan ne, kaɗan alqanut, ma'ana alqanut ɗinsa bayan ruku'i kaɗan ne. Me zaka fahimta kenan? Kafin ruku'i kuma da yawa yake yi. Shi yasa Imam Al-Bukhari saboda fiqihunsa sai ce alqunutu ba'da ruku'u, qabla ruku'i wa ba'da ruku'i wa ba'dahu. Kaga za ya hadisin shi kaɗai ne, amma yana nuna an yi alqanut kafin ruku'i kuma an yi bayan ruku'i. Yayi alqanut kafin ruku'i ne, ya ce ai yayi alqanut bayan ruku'i kaɗan ne, ma'ana kenan galibin alqanut ɗinsa kafin ruku'i ne. Abinda zaka fahimta kenan kana da fiqh, ba wai ya kore maganan kafin ruku'i ba ne, bai kore ba, duka ana yi, ana yin kafin ruku'i, ana yi bayan ruku'i, amma na kafin ruku'in yafi yawa. Da za a tambaye ka alqanut kafin ruku'i ake ko bayan ruku'i, sai ka ce kowanne ana yi bayan ruku'i, ana yi kuma kafin ruku'i. Da an gama kira in an ga dama ya alqanut, ko kuma bayan an gama kira, an gama kira an yi ruku'i, sai a yi alqanut din kafin a tafi Kafin a tafi sujjada. Kowanne aka yi babu matsala a cikinsa. To alqanut, Anas bin Malik radiyallahu anhu shi ya rayu da manzo Allah sallallahu alaihi tunda yaron gidansa ne, zai iya sanin dukkan abin da ke faruwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi da abin da manzon sallallahu yake, tunda yana masa hidima ne, shekara 10 yana masa hidima. Ba kamar yadda wani dan tamore ya ce wai manzon Allah bai san Anas ba ma. Yace kwata kwata manzon Allah bai san wai bai san Anas ba. To kaga hadisai ne yake bi, yana son ya bata sabon manzo Allah sama ya rusa hadisan gaba ɗaya. Amma sai Allah ya jarrabe shi kuma ba a ƙyale shi ba. Aka yi ruku, aka yi muƙabala, ya kasa kare kansa, aka je kotu kuma ya zama kurma. Aka ce a je a binciki kwakwalwansa da kunnensa, ko baya ji ne ko bai ji tambayoyin da aka mar ba ne, tunda ya kasa ba da amsa a kotun ma. Sannan kuma a je kuma a duba kwakwalwansa ko kansa ba ɗaya ba ne. Domin wanda ya ta irin waɗannan alfahari yana cewa kowane ne ya zo sai ya yi muƙabala da shi, duk wanda ya tinkare shi sai ya gama da shi, sai dai gawansa. A haɗa su su yi muƙabala, a je duk wanda ya ƙi a kai shi furzin ai waye. Kuma a ce ka zo wurin muƙabala ka kasa kare kanka, ko ka je kotu kuma ka kasa amsa tambayoyin da aka maka, kaga akwai aya tambaya akai. Ko dai kunnen baya ji ko kuma kan ba ɗaya ba ne. A je asibitin mahaukata a duba shi, kuma a je asibitin kunne kuma a duba kunnensa a gani. In an tabbatar da yana da matsalan ƙwaƙwalwa, to kaga dama ba wanda za a saurara ba ne, ba wanda za a saurara ba ne. In ko aka tabbatar da kwakwalwansa lafiya kalau, to ko akwai abun da yake dan korawa babu mamaki. Yana dan wani dan yin wani dan abu dai wanda irin wayancan matasan da suke yi. Abokanan nigogi ne, abokin nigogi ne kenan. Amma dai hankali ka ɗaya kan ba yanda za a yi ka tada ƙura, ka tada hankali a duniya, kuma a zo a tambaye ka ka kasa ba da amsa, a ce ba za ka iya magana ba ma kwata-kwata. Dole ne ɗayan biyu kam, ko dai mutum shaye-shaye yake yi ko kuma kansa ba ɗaya ba ne. Yanda yake son yana cewa yana so ya gyara addinin musulunci gaba ɗayansa ma, yanzu ana son a rusa addini, mutane ridda suke suna fita, shi zai gyara mana addini, kuma ka zo kotu ka kasa ba da amsa akan abin da ake tuhumanka. So akwai alamar tambaya. So Anas bin Malik sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kai shi wajen manzon sama ya masa hidima, kuma ya masa hidima shekara 10 yana masa hidima. So da haka ya ɗauko hadisan manzon sama. Sai ya ce yana alƙanu a sallan asubahi. To amma za mu karanta hadisi gaba can, ba fa kowace sallan asuba yake alƙanut ba. Ai ma kana qanutu illa inda nazila, in wani abu ya faru ne to sai alƙanut din. Ai da sunnansa cewa alƙanut yake yi duk bayan sallan asubahi, to da an samu Abubakar yayi da Umar da Usman da Aliyu sun yi. To kaga Abubakar bai yi ba saboda ya fahimci manzo sama yana yi ne in wani abu ya faru sai ya daina. Haka Usman, haka waye, haka aka tambayi sahabi, aka ce kai sallah bayan manzala sama da Abubakar da Umar da Usmanu, akanu yaqnutuna fi subhi, suna alqanut asubahi? Yace abu ne ya zaka amrun muhdath, ya ce dana wannan abu ne fa daga aka kirkiro shi daga baya, daga baya aka kirkiro shi. Ma'ana ana alqanut din in wani abu ya faru, wani bala'i ne ake gudu zai faru sai a yi ta alqanut, ko ya afka mutane, ko ana neman wani abu, ko fari, ko makamancin wannan, ko wasu sun addabi jama'a a dinga munanan addu'o'i a kansu, duka wannan za a yi. In abun ya yaye kuma sai a lafa, in abun ya yaye sai a lafa. To wannan shine irin alqanut din da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Amma hadisin ma kana ma zala ya kanutu fi subhi hatta faraqa dunya, manzon Allah bai gushe ba yana alqanut asuba har ya rabu da duniya. Hadisin abun da yake nufi bai gushe ba yana tsawaita qira'a, yana tsawaita qira'a asubahi har ya rabu da duniya. Domin yawai tsawaita qira'a ana ce masa qanuti, shi yasa aka tambaye shi ayyu salati afdal, sai ce tulul qunuti. Wace sallah tafi? Sai ce tulul qunuti, a daɗe ana qira'a, a daɗe ana tsayuwan sallah. So da haka asuba kuma dama an sani manzo sama yana tsawaita qira'anta, yana karanta surori dogaye a sallan asubahi. Shi yasa ma asuba aka ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kaga duk sauran aka ce aqimi salata duluki shamsi ila gasaqil layl, kowanne an faɗi lokutan su ne. Ka tsai da sallah idan rana ta karkata azza da la'asar, in dare ya shiga magariba da isha, sai aka ce da karatun alfijir, saboda ana tsawaitawa, ana tsawaita karatun. Sai na Umar ya karanta suratul baqara a sallan asubahi, suratul baqara har rana ta Kusan fita gari haske, aka ce kadati shamsu an tatluwa ya amiral mu'minin, ai rana ta kusa ta fito ya amiral mu'minin. Yace wa in dala'at falan tajidna ghafilin, ya ce in ma ta fiton ai ba arabka ne muke ba, zikiri muke yi, me matsalan? Ko da ta fito ma muna sallah ta same mu. To kaga wannan shi kenan asubai ana tsawaita qira'a, shi ake nufi da ana alqanut din, ba ana karatun, ba ana addu'a alqanut ba. Kuma alqanut ta zo da ma'ana guda huɗu ne ai. Akwai alqanut mai ma'anan addu'a din, kamar wannan qanata ɗin nan, qanata fi subhi, ya alqanut ma'ana na yin addu'a ne bayan me? Bayan ruku'u ko kuma kafin ruku'u. Sannan akwai su ne wa'innan addu'o'in Allahumma hdina fi man hadaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita har zuwa ƙarshe. Sannan akwai alqanut mai zuwa da ma'anan da'a, kaman abin nan, amman huwa qanitun ana al-layli qa'iman wa sajidan yahdharu al-akhirah. Kaga qanitun ɗin nan da'i'un kenan, mai yin ibada ake nufi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan, Annabi ya kasance shugaba ne kuma mai yin da'a. Wa man yaqadun min kunna, kaga masu ibada ake nufi. To kaga da'a ake nufi da kunuti a nan. Sannan kunuti yana zuwa da ma'anan shiru ma, wa qumu lillahi qanitina. Allah ta'ala ce ku tashi ku yi sallah kuna masu shiru, a nan sakitina ake nufi. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah cewa kullu qunutin fil Qur'ani da'a illa qaulullahi ta'ala wa qumu lillahi qanitina. Duk wani kunuti da ka samu, ko kanata ko ya kanutu ko qanitan, duk ana nufin da'a ne, sai dai wannan ayan kawai wa qumu lillahi qanitina. Qanitina na ana nufin sakitina, kuna masu shiru. Saboda hadisin Bukhari da Muslim, sahabbai suka ce da in ana sallah suna magana, sai mutum ya dinga faɗan bukatansa. Jiya na je ban same ka ba ai a gida, wallahi na je unguwa ne ban dawo da wuri ba, ko na je gona ne, ana sallah fa, ana hira ana sallah. Har sai da Allah ya saukar da wannan ayan, suka ce fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam, sai aka hana mu yin magana, aka umurce mu da yin shiru. To daga nan sai aka ce to shiru, saboda a wannan ayan ta ce qanitina, ai sakitina kenan. To kaga ma'ana ta uku kenan shiru. Ma'ana ta hudun shine tulul qiyam din, ka daɗe kana qira'a. Saboda an tambayi manzo sama ayyu salati afdal, wace sallah ce tafi, sai ce tulul qunuti, ka daɗe kana qira'a, ka daɗe kana tsaye. To kaga kenan wannan fassara ita tafi dacewa da wancan hadisin ma zala ya kanutu fi subhi hatta faraqa dunya, bai gushe ba yana alkanu a subahi har ya rabu da duniya. Ma'ana yana alkanu yana tsawaita qira'a, yana tsawaita qira'a. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu annahu su'ila anil qunuti فقال قد كان القنوت، فقيل له قبل الركوع أو بعده؟ قال قبله. قيل فإن فلانا أخبر عنك أنك قلت بعد الركوع، فقال كذب، إنما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أراه كان بعث قوما يقال لهم القراء خزاء 70 رجلا إلى قوم من المشركين دون أولئك، وكان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد، فقنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو عليهم. وفي رواية عنه رضي الله عنه قال قنت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو على رئل وذكوان. وعنه أيضا قال القنوت في المغرب والفجر. Wannan hadisin daga Abdul akan yi ma'ana wani abu yakan taso sai alqanut a sallah. Faqila law, aka ce masa qabla ruku'i aw ba'dahu, kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i ake alqanut din? Qala, sai ce qablahu, kafin ruku'i ake yi. Wato kaga kenan kafin ruku'i ana yi kamar yadda muka faɗa a can, kuma ana yi me bayan ruku'i. Sai ya ce kafin ruku'i. Qila, sai aka ce masa inna fulanan akhbara anka annaka qulta ba'da ruku, ai wani yayi maka, wani yayi magana, akwai wani ya ba da labari ko wani ya ba da labari daga gare ka cewa ka ce bayan ruku'u manzo Allah sallallahu alaihi yake alqanut. Bai faɗan ba ne? Faƙala, sai ce kazaba, ya yi kuskure. Kaga a can ba shi aka tambaya ba ne, aka ce a wa qanata qabla ruku'i, kafin ruku'i ya kanuti. Sai kala, sai ce qanata ba'da ruku'i yasiran, yayi bayan ruku'i kaɗan ko. Kaga yayi din bayan ya faɗa bayan. To nan kuma sai ya ce kafin ruku'i yake yi. Sai aka ce to ai an ce ka ce bayan ruku'i ne. Sai ya ce kazaba, duk wanda ya faɗi haka yayi ƙarya, amma nan yayi kuskure yake nufi. Kazaban nan ma'anansa akhta'a ne, yayi kuskure. Wannan lugha ce ta mutanen Hijaz, suna cewa kazaba da ma'anan akhta'a, yayi kuskure, ai bai zai ƙaryata shi ba ai. Saboda haka yayi kuskure, ba wai yayi ƙarya ake nufi ba.
Har yanzu Laraba suna haka, sun ce mutum kazzab, kazzab, suna nufin kai kuskure, ba daidai ne abin da ka faɗa ba. To sai ya ce masa yayi kuskure, inna ma qanata rasulullah sama ba'da ruku'i shahran, manzo sama yayi alƙanu bayan ruku'i ne wata guda. Urahu kana ba'atha qauman. Wato a nan warware wancan iskalin, ko dai ya zama wannan alƙanut ɗin ake tambaya na ri'il wa Zakwan, ya yi shi kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i? Sai ya ce bayan ruku'i ne. Aka ce to ai an ce kafin ruku'i, ka ce a'a, duk wanda ya faɗa ya yi kuskure. Kaga ba iskali a ciki kenan. Sauran alƙanutan kuma akwai wanda ya yi bayan ruku'i din, akwai wanda ya bayan ruku'i, amma wannan kafin ruku'i yayi. Kaga shi yasa ya ce duk wanda ya ce ya faɗa to ya yi kuskure. To ta kuma ya faɗa ɗin, amma sai dai ba a wannan kissan ba. Ko kuma ma'anan yana nufin ya faɗi mafi yawan kunutin manzo sama kafin ruku'i ne, kamar yadda wancan hadisi yake nunawa, amma yakan yi bayan kanut ɗin ma. Sai wani ya ce shi kuma ya ba da labarin a matsayin galibi bayan ruku'i yake, sai ce a'a, shi bai faɗi haka ba, galibi dai kafin ruku'i yake. Ala halin hadisi yana nuna mana dai za a yi kafin ruku'i da bayan ruku'i. To yayi wannan alƙanut ɗin wata guda ne, sai ce urahu, ina zatonsa, kana ba'atha qauman, ya aika wasu mutane ne, yuqalu lahumul qurra, wanda ake ce musu mahaddatan alqur'ani, huza'a 70 rajulan, kusan mutum 70, ila qaumin minal mushrikina, zuwa ga wasu mutane daga cikin mushrikai, duna ulaika, ba waɗancan ba, wato ya nuna wasu wanda wato ba su kai wa'incan nisa ba. To magana sai ta tsaya a nan. Wa kana bainahum wa bain sama ahadun, a tsakanin su akwai alƙawari, tsakanin su da manzon sa sama akwai alƙawari, akwai alƙawari. Fa kana rasul sama shahran yad'u alayhi, sai manzo Allah ya alƙanu wata guda yana musu mummunan addu'a. To ko an yanke bayanin, amma dai bayanin zai fito. Da aka tura sai wa'incan suka saba alƙawarin, suka kashe wa'innan mutane. Kaga in suka saba alƙawari, kaga sun suka kashe su, sun saba alƙawari, domin akwai yarjejeniya a zauna lafiya. To shikenan sai suka je suka saba alƙawari, manzo sun ya tura musu wa'innan mutane suka kashe su. To sai musu mummunan addu'a wata guda, wata guda yana musu mummunan addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya halaka su, ya nuna musulmi bayan su, ya karya su. Wa fi riwayatin anhu, a wata riwayan tasa radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala ya ce kanatan nabi sallallahu alaihi wasallam shahran, manzala sama yayi alqanun wata guda, ya da'u ala ri'lin wa Zakwan, yana mummunar addu'a wa ri'lu da Zakwan, sunan kabilu ne guda biyu, su ne wayannan kabilu din. Yana musu mummunar addu'a saboda sun kashe masa sahabbai, sun saba alƙawari. To kaga kenan addu'an da maza sun yi bayan asubahi na wata guda, to na addu'a ne abin da ake cewa bayan asubahin addu'a ne da yi akan wasu ƙabilu guda biyu, Ri'il da Zakwan, kuma yana musu mummunan addu'a saboda sun karya alƙawari na yaƙi, sun cutar da sahabbansa, shi yasa ya musu wannan addu'a. Sai in wani bala'i ya faru ko ‘yan ta'adda suka addabi mutane, ya halatta ai ta alƙanut da sallan asuba da ba asuba ba, ai ta yi, Ubangiji ta ya kare mutane daga sharrin ‘yan ta'adda ko sharrin mutane, ko wata masifa da take tinkaran mutane, kaman wasu abin nan bala'i haka na fari, ko kuma ainihin cututtuka da suke saukawa al'umma, su annoba da sauransu, duka za a yin alkanut a kansu, Ubangiji ta'ala ya yaye wa mutane, ko barayi sun addabi jama'a, yan kidnapping da sauransu. To manzo sun yayi wannan. A wani hadisin abin nan qanata shahraini yad'u ala hayyin min ahya'il arab, yayi alqanut a subahi wata biyu ne, yana yi wa wasu kabilu, wata kabila daga cikin kabilun Larabawa mummunan addu'a. Wannan dai shine ma'anan ma kana ya kanutu illa inda nazila, baya alqanut a subahi sai in wani abu ne ya faru, in wata nazila, an ce nazila wani bala'i kenan da ya faru a lokacin, sai yayi sai alqanut ne. To riwaya abin nan, sabon maza sun kasance suna alqanut su ma, sukan yi bayan asubahi kuma suna yin kafin asubahi, duk wanda kai babu matsala. Wasu ne a ijtihadin su suka ce ba a yin alkanutin witri sai bayan abin nan, sai kafin ruku'u, amma ana yi kafin ruku'u da bayan ruku'u. Wa anhu aidan, daga Anas bin Malik dai kale ya ce alqunutu fil maghrib wal fajr, alqanut ya kasance a magariba da alfijir ma, wato ba iya asuba kawai ake yin alqanut ba idan wani abu ya faru ba, har bayan magariba ma ana yin alqanut. Saboda haka kenan Idan masiban ta kai masiba, ku yi bayan asuba, a sallan asuba kenan raka'an ƙarshe, sannan ku sake a raka'an ƙarshe ko ta mangariba. In kuna so za ku iya ƙara, ku yi a isha ma, ku yi a isha, ku yi sallan isha, ku yi alƙanut ɗin ku a isha, don Allah ta'ala ya yi muku wannan masifa. Ana iya yi a zahar da la'asar ma, ba dalilin da ya hana. Duk sallolin nan ana yin alƙanut. Kuma alhamdulillah, duk lokacin da masifa ta faru ta addabi al'umma, idan an tashi a masallaci ana alƙanut ɗin kuwa, sai kaga Allah yana yaye abu. Don Allah idan ya azurta ka da addu'a, ba zai haramta maka amsawa ba. To amma lokacin mantawa ake, sai a yi ta kame kame, a yi ta kame kame, maimakon a koma zuwa ga Allah ta'ala a yi ta addu'a, sai kaga ana ta wasu dabaru dabaru na ɗan adam, sai kuma abin ya zo ya ta tsawo, ya ta tsawo, har ya zo ya gagari al'umma. Dukkan masihun da ake cikin nan, da za a koma zuwa ga Allah ta'ala, a koma addu'o'i, da sai Allah ta'ala ya yaye mana wannan masifa. Amma mun tsaya a dabarunmu da wayonmu, to sai Allah ya bar mu da dabaran mu din da wayonmu. Abinda ma wayon bai zai yi amfani ba kwata-kwata, sai ka ɗauka cewa zai yi amfani ne. Amma Allah ta'ala shi yake saukar da masifa, kuma shine yake yaye ta. Idan ka yadda shi ya saukar da ita, shi zai yaye ta, sai yaye maka. In ko kana ganin kai kana da wata dabaran da zaka iya yaye ta, sai ya ka da dabaran ka, kuma babu inda zaka je. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.